Abin da kuka yi ma 'yan Shi'a ba akwai wani dalili ta ƙarƙashin ƙasa da yasa kuka yi musu shi ba.
A karon farko malamin Izala Musa Yusuf Asadus Sunnah ya zargi waɗanda suke kai wa 'yan Shi'a hari da sunan cewa suna tayar da tarzoma ga addini, inda yake cewa idan da gaske ne zargin su da tayar da ƙayar baya ne ga Najeriya, to akwai waɗanda su ma suna tayar da ƙayar baya kuma ba a yi musu irin wannan hukunci. Inda ya nemi cewa in dai da gaske ne duk wanda ya tayar da ƙayar baya a yi masa irin wannan hukuncin da ake musu.
A bakina ba, amma yau za a ji ta a bakina. Matsala ta faru a Zaria. An ji an kai ma 'yan Shi'a hari an kashe su. An ce saboda matsalar tsaro a Najeriya ce. To idan dai har saboda matsala ce ta Najeriya kuna so ta zauna lafiya kuka yaƙe su, to duk wani wanda ya tayar wa Najeriya da ƙayar baya, to ku yaƙe shi don Najeriya ta zauna lafiya. Amma in kuka yaƙi wa'yancan da sunan cewa kun yaƙe su dan Najeriya ne, sannan wasu suka zo su ma suna tayar da fitina, sannan ba ku yaƙe su ba irin yaƙar da kuka wa wa'yancan, babu wani mai hankali da zai yadda da cewa abin da kuka yi mai 'yan Shi'a ba akwai wani dalili ta ƙarƙashin ƙasa da yasa kuka yi musu shi ba. Yadda suke wa'yancan mutane ne, wa'yancan ma mutane ne. In kun hukunta wa'yancan dan Najeriya ne, to duk wanda kuke ganin yayi aiki na tada ƙayar baya ga Najeriya, ku ɗauki mataki na kawar da shi da hukunta shi dan Najeriya ta zauna lafiya. Ya kamata ku san wannan, kar ku ɗauka ku kaɗai ne masu hankali, mutane ma suna da hankali.